نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yawa musulmai, barkanmu da haɗuwa a masallacin Al'imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar Sheikhul Islam al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda a yau muna daren 28 a watan 4, hijira tana da shekara 1445, daidai da 11 ga watan 11, miladiya 2023, wanda wannan shine darasinmu na 24. Za mu tashi a babin da malai mata ke da babu ma ja'a min at-taghlizi fi man abada Allah inda qabri rajulin salihin fa kaifa idha abada. Babin da ya zo yake bayani game da kausasawa, babin da ya zo yake bayani ma ja'a, bayani na nassoshin da suka zo ko bayanin abin da ya zo min at-taghlizi, na kausasawa, fi man abada Allah, a cikin sha'anin mutunan da ya bauta ma Allah, inda qabri rajulin salihin, amma a wajen kabarin wani mutumin kirki, fa kaifa idza abada, to yaya lamarin zai kasancewa idan ya bauta ma wannan mutumin kirki din da ke cikin kabarin? Ma'anar wannan babi, nassoshi na shari'a sun zo wanda suka kausasa game da lamarin mutumin da ya tashi ya je wajen kabarin wani mutumin kirki don ya je ibada a can. Nassoshi sun kausasa game da wannan, wanda zai je ya bauta ma Allah a wajen kabarin mutumin kirki, ya keɓance wurin, ya keɓance kabarin, ya je ya nuhi wurin don ya bauta ma Allah a can. To wannan ma shari'a ba ta yi sakaci game da shi ba, kuma ba ta yi sassauci game da shi ba. To ina ga mutumin da shi mutunan da ke cikin kabarin ma ya je ya bauta ma? To kenan kaga kausasawa game da nashi lamari ya yi girma sama da wanda da ya je wajen kabarin Allah ne ya bauta ma. Wannan yana daga cikin ɗabi'u na mutanen jahiliya da ɓurɓushin al'adun shirka, a keɓance wani wuri na kabarin wani mutum, ko inda ya zauna, ko inda ya rayu, ko abin da ya kama da wannan, a matsayin shi na mutumin da ake ganin waliyi ne, ko malami ne, ko salihi ne, a rinka zuwa can ana zama ko ana wani taro da sunan cewa Allah za a bauta ma a wurin. To wannan kaga yana daga cikin abubuwan da guluwi ne game da salihai, wuce gona ne da iri. Yana daga cikin wasa'il, hanyoyi, kafofi wanda suke ja zuwa ga a bauta ma shi wannan mutumin. To shi yasa sai shari'a ta kulle wannan ƙofa din, ta yi hani game da haka. Malai ce fi sahihi, ya zuwa hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaito shi da Imam Muslim. An Aisha radiyallahu anha, an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, anna Umma Salama, cewa Ummu Salama, ɗaya daga cikin matan Annabi alaihi salatu wassalam, zakarat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta ambata ma Annabi alaihi salatu wassalam kanisatan, zancen wata iglis, wata coci, ra'atha bi ardil Habasha, wadda ta ganta a garin Habasha. Saboda Ummu Salama Da Ummu Habiba duk sun zo a Habasha. A lokacin da suka zo garin Habasha ɗin nan, garin Habasha asali gari ne na wanda Kiristanci ke da ƙarfi a ciki, Nasaranci na da ƙarfi a ciki har a yau ɗin nan da muke magana. Gari ne wanda Kiristanci ko mu ce Nasaranci yana da ƙarfi a ciki sosai. To da haka sai ya zamanto duk garin da aka ce ga jama'ar da suka yi yawa a ciki, to ɗabi'unsu da al'adunsu za su bayyana a garin, kuma za su yi rinjaye galibi. Da haka da suka je a garin Habasha, suka ga cewa ga cocuna daban-daban, suka ga wata coci ɗin da abubuwan da ke cikinta na ƙawa da ado da al'adun Kiristanci da sauransu. Shi ne Ummu Salama sai take ambata ma Annabi alaihi salatu wassalam cewa ta ga wata coci bi ardil Habasha, a ƙasar Habasha, ƙasar Ethiopia kenan. Wa ma fiha, da abin da ke cikin wannan kanisa ɗin, wannan coci ɗin, mina suwari, na hoto, mutum mutuni, suwar da hotuna. Faƙala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ula'iki, saboda ita ce yake ma magana, khitabi ne da yake mata ita Ummu Salama. Ya ce kin ga waɗannan mutanen, ko kuma su waɗannan mutanen su ne waɗanda idza mata fihimur rajulu salih, idan wani mutumin kirki ya rasu a cikinsu, au ko kuma al'abdu salih, bawan Allah na gari, to bana ala qabrihi masjidan, za su bauta wurin bauta, wurin ibada akan wannan kabarin shi. Bana ala qabrihi masjidan, za su gina wurin ibada akan wannan kabarin nashi. Wa sawwaru fihi tilka suwar, sai su rinka suranta waɗannan surori a wannan wurin na ibadar nasu. Za su yi hotuna ko su yi mutum mutuni ko su zana surar wannan mutumin kirki, wannan salihin a gurin. Sai Annabi ya ce ula'ika, su waɗannan mutanen, shirarul khalqi inda Allah, su ne a shararan mutane, lalatattun mutane, mutanen banza, inda Allah, a wajen Allah. Fa ha'ula'i, su waɗannan mutanen nan, taliki ne malaiki, ko dai zamanto nashi ne shi da kanshi ko na kale shi yake. Ya ce fa ha'ula'i, su waɗancan mutanen, jama'u bainal fitnataini, sun haɗa ne tsakanin fitintunu guda biyu. Fitina ta farko, abu na farko da yana magana ne kan suwa Nasara ɗin, cewa sun haɗa fitintunu ne guda biyu. Jama'u bainal fitnatayn, su fitintunun guda biyu gaba ɗaya suka haɗa. Na ɗaya, fitnatul qubur, fitinar bautar kabari da wuce gona da iri game da kabari. Wa fitnatit tamathil, da kuma fitinar yin hotanni da mutum mutunin waɗanda ake ganin cewa salihai ne. In ka kalli kaburburran, kamba masu, girma masu, wuce gona da iri game da su, wannan fitina ce. To ɗoriya akan wannan kuma za su zo su zana hoton mutunan da ya mutu, ko kuma su yi mutum mutunin shi. Kaga ma wannan ita ma wata fitina ce ta daban, wanda ita ce asalin abin da ya kai mutane a zamanin Annabi Nuhu suka bauta ma gumaka. Sai zamanto su Nasara jama'u baina fitnataini, fitinar biyu gaba ɗaya suka kwashe. Ga fitnatu tamathil, ga kuma fitina ta alghuluwu fil qubur, wuce gona da iri game da kaburburra, da mai da wuraren kaburburran nan wurare ne na ibada da bauta. To wannan hadisi din ku ɗauke shi ku ɗora shi a waƙe'i, a haƙiƙanin yanayin da muke ga rayuwa a ciki. Ka duba kaburburran 'yan ɗariƙu da kaburburran wanda suke naɗawa shehunansu. Za a ga na ɗaya, idan shehu ya mutu, to galibi ba a kai shi makabarta. Duk wani gawurtaccen shehu wanda shehuntaka shi ta ƙasaita, ta tumbatsa, to in ya mutu ba a kai shi makabarta. Za a gina kabarin shi bayan an binne shi, ko dai gini wanda yake ba mai kima ba, Ko kuma gini mai kima, dan da yawansu bayan an gina shi wurin zai koma wurin kasuwanci ne, wanda za a rinka zuwa ana ziyara, ana kawo hadaya ko ana kawo sadaka, ana ababe na guluwi, na wuce gona da iri, ana addu'o'i a nan, ana ɗawafin shi wani lokaci. Wani lokaci za a rinka shahwar kabarin, a rinka neman albarka da abun da ya kama da haka. Wanda ke zuwa nan galibi halin su bai wuce ɗaya daga cikin biyu: ko dai wanda in ya zo ba shirka yake ba, amma guluwi yake, ya zamanto ba abin da ke cikin kabarin yake bauta ma ba, ba kabarin yake bauta ma ba, amma yana ganin cewa in ya zo a nan kabarin ya yi addu'a Allah ya yi karɓa. Kenan sai ya zamanto mai nan yake nuhi da ibada, yakan zo nan dan ya yi ibada. Ko kuma ya shi cewa nan zai zo ya yanka dabbar shi ya bauta ma Allah a nan, ko kuma nan zai zo ya yi ma Allah alwashi. Ko kuma ka samu wanda suka ɗara wannan, shine waɗanda suke bauta ma wanda ke cikin kabarin gaba ɗaya. Ya zamanto in suna addu'a su ne suke kira, shi suke kira, ko su rinka shahwar kabarin suna neman albarka, ko su rinka ɗawafin kabarin, ko kuma su rinka kamun ƙafa da shi, su gabatar da matsalolinsu a gare shi, su ce ya nema musu alfarma wajen Allah ta biyan buƙata. To kaga wannan fitina ce, kuma shedan yakan shiga ta nan ya bata mutane addininsu, ya raba su da Allah, ya afkar da su a cikin abun da yake shi ne shirka. To sannan bayan wannan, kaga ana yi a kaburburan shehunnai, ana yin wannan. To sannan fitinar ta biyu shine fitinar hotanni. A wajen waɗannan kaburburan lokaci zaka isko a cikin ɗakin ko manne ga kabarin an yi hotunan shehu. In ma ba a yi ba a cikin kabarin, to wani lokaci za ga kabarin yana tare da masallaci ne. To cikin masallacin sai ga hotunan shehu Allah an dandambala. Akwai waɗanda babu kabari a masallacinsu, amma cikin masallacin akwai hotannin shehuna, ko dai su sa hoton Inyasi ko kuma wani daga cikin shehunan da suke kambamawa, suke girmamawa. A wayi gari mutane na da wata aƙida da suke ƙudurcewa game da wannan hoton, ta yadda za ga in mutum zai yi addu'a zai fuskanci hoton, ko mutum zai yi sujada a gaban hoton, da abun da ya kama da wannan. To wannan in ka haɗa wannan babi da babin da ya gabata na cewa huce gona da iri game da salihai yakan mai da kaburburansu ko kuma wuraren da suke mai da su authan da ake bauta ma, da kuma bayanin babin da wannan babi ne wanda zai zo gaba, cewa guluwi a cikin kaburburan salihai zai maida su gumakan da ake bauta ma. Bayan a babin da ya gabata malam ya riga ya bayanin cewa me asalin shirka ma ta bayyana guluwi ne game da salihai ya kawo ta. To kaga yana daga cikin abin da ya sa shari'a ta kausasa, bata yadda ba a je wajen kabarin salihi don a yi ibada, saboda wannan zai ja zuwa ga abauta ma salihi. An fahimci wannan? Da haka malai ce fa haula'i jama'u bainal fitnatayn, wanda shi da fitnatul qubur wa fitnatul tamathil. Sannan a tarihin musulunci asali ba a san wuce gona da iri game da kabari ba. A gina kabari, a koma mai sujada, a koma mishi dawafi, asali ba a san wannan a tarihin musulunci ba. An san wannan ne wajen Yahudawa da Nasara, Rafidawa, 'yan Shi'a, Isna Ashariya, su suka yi dakon wannan suka shigo da shi a musulunci. Da suka shigo da wannan a musulunci, sufaye suka karɓa a wurinsu. Don kun san akwai alaƙa mai ƙwari, ba ta wasa ba, tsakanin sufaye da 'yan Shi'a. In ka karanta tarihi, waɗansu malaman Shi'a da waɗansu malaman sufiya, za ga akwai alaƙa ta ɗalibtaka da malanta tsakaninsu. Akwai sufayen da malamansu 'yan Shi'a ne, da haka daga gurinsu suka ɗauko waɗansu aƙidun Shi'anci suka shigo da su a sufanci. Misali, irin aƙidun gina kabari, irin aƙidun huce gona da iri. Bal wannan ma rubuce-rubuce malamai suka yi a kan shi, alaƙar sufanci da Shi'anci, har 'yan Shi'a na da rubutu akan wannan.
Na nuna cewa su 'yan Shi'a suna da alaƙa mai ƙwari tsakaninsu da sufanci. Akwai wanda daga cikin 'yan Shi'an Iraq wanda ya rubuta littafi akan wannan har kusan mujalladi guda biyu, don nuna alaƙa tsakanin Shi'anci da sufanci. Sannan ko a zahirin rayuwa a yanzu in ka kalla, akwai alaƙa mai ƙwari tsakanin 'yan Shi'a da sufaye, ko a zahirin rayuwa. Na ɗaya, za ga duk inda 'yan Shi'a suke, masallatai yadda suke makale ma shine mai masallatai sufaye. Na daidai, su 'yan Shi'a ba su damu da gina masallaci ba, su club suke ginawa. Ita ce Husainiya, wurin a zo a tashi a yi rawa, ko kuma a yi ababen da suke na anashid, ko kuma su yi irin ababensu da suke yi na tukusata ɗinsu da suke na addininsu. Amma masallacin Juma'a, a to sai dai su nemi 'yan ɗariƙa su makale musu. Za ka ga ko dai 'yan ɗariƙa ko kuma 'yan gargajiya a ƙasashenmu, irin waɗannan masallatai suke zuwa su makalkale. Can za ka isko ranar Juma'a suke wa'azukansu, amma ba su cika damuwa da masallatai yan Ahlus Sunna ba, saboda sun san da cewa da sunna da Shi'a ba abuta. Kuma wannan ni'ima ce da Allah ya ma Ahlus Sunna. Dan bid'a da kanshi yana jin cewa wannan da mu da shi akwai bambanci. To sannan ko a Iraq, kamin Shi'a ta kai inda ta kai a yanzu, za ga galibinsu suna makale ma 'yan ɗariƙu ne. Shi yasa lokacin da aka za ka samu wannan juyin juya halin a ƙasar Iraq na fitinar da ta zo ta abku bayan kashe Saddam da sauransu, su 'yan Shi'a sun yi ta kifar da limancin 'yan ɗariƙu, suna ƙwace masallatayyansu. Kuma ko yanzu za ka ga a ranakun maulidi, za ga cewa 'yan Shi'a suna zuwa maulidin 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa ma na zuwa maulidin 'yan Shi'a. Don su 'yan Shi'a adadin maulidin da suke barkatai ne. Idan ku 'yan ɗariƙa kun tsaya ga maulidin Annabi kawai alaihi salatu wassalam, ko waɗansu ku sun ƙara da maulidin Inyasi, ko an ƙara da maulidin malamai da ake maulidin malam wane, maulidin wane da sauransu, su nasu barkatai ne. Da haka sai zamanto akwai alaƙa ta ziyara tsakaninsu a wajen abin nan ɗinsu. Haka za ga har a wajajen tafsirin 'yan Shi'a, a wajajen tafsirin 'yan ɗariƙa, za ga 'yan Shi'a na zuwa. Da haka alaƙa ce da ɗaɗɗiya tun malaman sufaye, saboda su sufaye asuli ma akwai malaman da suke suna kasafta sufiya gida uku ne. Su ce akwai sufiyatu ahlil hadith, sufiya wanda ana lisafa su cikin Ahlus Sunna, wanda su a aqida Ahlus Sunna ne, a babin asma wa sifat baka jin su da matsala, amma dai suna huce gona da iri ne a babin zuhudu da gudun duniya da kyamar duniya da zaƙewa a babin ibada. An fahimci wannan? Wanda za ga suna da a babin aƙida ba su da waɗannan aƙidu na zindiƙanci. An fahimta? Sannan akwai asufiyatul mutakallimuna, sufaye ne amma yan ilmul kalam ne. Sannan akwai sufayen da su kuma sufiya ne amma kuma sun tasirantu da falasifa, sun tasirantu da filosof. An fahimci wannan? To kaga da filosof da 'yan Shi'a duk sun yi tasiri kan me? Kan sufaye. Shi ya za ga aƙidu da yawa na sufanci za ka isko asulinsu sun ɗauko su ne daga me? Falasifa. Asulin sun ɗauko su ne daga falasifa. Haka ilimin batini da ilimin zahiri da kake ji, asulin shi sun ɗauko shi ne daga 'yan Shi'a batiniya. Su ce akwai shari'a, akwai haƙiƙa, akwai zahiri, akwai batini. Asulin su wannan sun ɗauko shi ne daga wa? Daga 'yan Shi'a suka ɗauko. Wanda su kuma 'yan Shi'a asulin wannan sun samo shi ne daga filosof wanda ake cewa alfalasifatul masha'in ko kuma alfalasifatul muslimuna, wai filosof wanda suke musulmai, da gare su suka ɗauko, saboda wai su sun so ne su yi saiti su haɗa tsakanin shari'a da ilimin filozofi na Girkawa, wanda waɗansu su ko Allah ma ba su yarda da shi ba. To da haka sai su ce, sai suka raba shari'a gida biyu, suka ce akwai haƙiƙa, akwai shari'a. Wannan su Ibn Sina, wannan zindikin bakin arna wanda waɗansu suke ɗauka cewa musulmi ne, Ibn Sina. Ibn Sina ɗan Shi'a ne batini zindiki, baya da alaƙa da musulunci. To da haka dai wannan babi ne mai faɗi na tsakanin alaƙar sufaye da filosof, filosof ɗin ma iri-iri, ko dai na falasifatul Yunan, Girkawa da sauransu, ko kuma filosof ɗin Indiyawa ko filosof ɗin Rumawa da abin. Wannan abu ne wanda yake sananne, har su sufayen waɗa akwai malamansu da sun yadda da wannan, cewa sun tasirantu da filosof, sun yadda. An fahimci wannan? To ta nan ne kaga waɗannan abubuwa suka ta shigo ma sufaye, har sufanci ya koma zindiƙanci. Kaji mutum ya ce komai Allah ne, ko kuma ya ce Allah yana saukowa a cikin bayin shi. Walahuma anha, Bukhari da Muslim sun sake rawaitowa daga Aisha, annaha qalat, cewa ita Aisha tana cewa, lamma nuzila bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da alamun mutuwa suka sauko ma annabi alaihi salatu wassalam, tafiqa, sai ya fara. Kalmar tafiqa tana daga cikin af'alu shuru', wato sai ya fara yatrahu khamisatan lahu, yana jehwa wani borgo ko kace wani malullubi, ala wajihi, a saman huskar shi. Wato sai ya sha wannan malullubin sai ya ruhe huskar shi alaihi salatu wassalam. Fa idza tamma biha, in ya ji wannan malullubin yana ƙoƙarin sa shi damuwa, yana ƙoƙarin sa shi kunci, ka shafa ha, sai ya yaye shi. Wato yakan ruhe kanshi da shi, in ya ji kamar zai shiga damuwa ko ya ji kunci, sai ya yaye shi. Faqala, sai annabi ya faɗa yake cewa alaihi salatu wassalam, wa huwa kadhalika, yana cikin wannan halin, ya ce la'natullahi, tsinuwar Allah ta tabbata, alal Yahudi, akan Yahudawa, wan nasara, da wanda suke nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riki kaburburran annabawansu a matsayin masajid, wuraren ibada. Sai Aisha take cewa yuhazziru, annabi yana tsoratarwa ne, yana tsoratarwa ne ma sana'u, daga abin da Yahudawa da Nasara suka aikata. Wato kamar ka tambayi Aisha ne, me fa'idar da yasa annabi yake tsine mai Yahudawa da Nasara akan wannan? Fa'idar shine yuhazziru ma sana'u, yana tsoratar da al'ummar shine daga aikata abin da su Yahudawa suka aikata da Nasara. To kaga abin da annabi ya tsoratar din, ya tsawatar a kai, waɗansu ba su kame kansu da gare shi ba alaihi salatu wassalam, na cewa kada a ɗauki kaburburran salihai su zamanto wuraren ibada, kada a mai da kaburburran salihai wuraren huce gona da iri. Aisha ta ce walaula zalika, in ba dan wannan ba, wato in ba dan wannan karatun da annabi yayi ba alaihi salatu wassalam, da tsoratarwar da yayi, la ubriza qabruhu, da an bayyana kabarin shi a sarari kowa ya gani. An fahimci wannan? Ghaira annahu khushiya, in banda cewa su sahabbai sun ji tsoro ne an yuttakhadha masjidan, a riki kabarin shi a matsayin masallaci, a matsayin wurin ibada. Waɗansu sukan yi ma wannan kalma wasali da ghaira annahu khushiya. Khushiya sai zamanto mabni ne lima lam yusamma fa'iluhu, wato sai zamanto su sahabbai sun ji tsoron haka. Waɗansu kuma suna mai wasali da ghaira annahu khashiya, in banda cewa shi annabi ya ji tsoro ne an yuttakhadha masjidan, a riki kabarin shi ya zamanto kamar wurin ibada. Akhrajahu, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan. To kaga za mu zo mu karanta a gaba cewa annabi alaihi salatu wassalam har addu'a yayi, ya ce kada Allah ya mai da kabarin shi ya zamanto gumkin da ake bauta ba. Shine Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin Nuniya yake cewa fa ajaba rabbul alamin du'aahu, sai Allah ya karɓi addu'an nan da manzo Allah ya alaihi salatu wassalam, sai ya zamanto kabarin annabi ya samu irin tsari alaihi salatu wassalam, irin yadda baka iya kai ga kabarin ballantana kai mai waɗannan ababen alaihi salatu wassalam. Shi yasa duk wanda zai ce maka yau ya ga kabarin annabi, ƙarya yake. Yawa, ka dai zo ka hangi bangon da ke kewaye da kabarin shi. Tsakanin kabarin shi da mutane bango guda uku akwai, katanga uku akwai. Akwai ta farko, akwai ta biyu, akwai ta uku. Wannan ta ukun ce kake hange. An fahimci wannan? Wanda kaga da a ce maka kabarin annabi alaihi salatu wassalam a hannun sufaye yake, to da ba mamaki sai an karye waɗannan katangin nan guda uku. Tsantsar shahosu da za a yi ta yi ma zai kada su, ba ma sai an sa wani ba mun bige ba. Wannan ai wa shahida shahidun min ahliha, ɗaya daga cikinsu ya ba da shaidu kan wannan, ya ce Allah ya ga abin da ya gani da ya bar kabarin annabi a hannun Wahabiyawa.
Ya ce dan inda su a hannunsu kabarin yake, ya ce da Allah kaɗai san me zai faruwa. To kuma duk da haka, na daga cikin alheran gwamnatin sunna ƙasar Saudiya, an aje jami'an tsaron da ba abin da suke yi sai ƙoƙarin hana bid'a a wannan wurin. Da ka zo ka nemi tsayawa ka yi abin da ya wuce na sunna, sai a ce gaba i gaba, nan ba gidanta ba ne. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya tsare ƙasar Saudiya. Abubuwan da ke akwai na kurakurai, Allah ya sa a gyara. Amma Ahlus sunna ba su da wata daula a duniya a yau mai kamar Saudiya, babu ta wallahi. Ƙasar da ta tsaya tsare aƙidar Ahlus sunna, a yi tauhidi tsantsa kuma bid'a sam, ba kamar Saudiya. Shi yasa da khawarij da 'yan shi'a, da khawarij da 'yan shi'a da sufaye, ba ƙasar da suka tsana kamar Saudiya, ba ƙasar da suka tsana kamar ta. Da 'yan ikhwan, ba ƙasar da suka tsana kamar ta. An fahimci wannan? Tunda abun da zai baka mamaki, kaga wai ɗan ikhwan ne yake sukar ƙasar Saudiya saboda me? Ya ga wani abun da aka yi na munkar daga cikin munkarat, amma shi ya manta ƙasar da yake zaune ciki. Munkar da inda aka yi shi baya da kyau, Saudiya ne ko inda ba Saudiya ba, amma in dai munkar din ne ke husata ka, to ƙasashen da yan ikhwani ke yabo a yau sun yi Saudiya munkari, amma waɗannan ƙasashen yabonsu suke, Saudiyyar da ta ɗara su yake zagi. Kamar yanzu mutum ne da 'ya'ya biyu ko mata biyu, wadda ta yi kyautata mai ɗin ita yi aibatawa sama da wadda take musguna mai. Wannan akwai alamun hankali tare da shi? Yanzu ka ɗauka ai ikhwan, ba ƙasar da suke tallatawa a yanzu wadda ma suna cewa can ne khilafa islamiyya take kamar ina? Turkiya. Turkiya ɗin nan, jirgi in ka shiga ka sauka za ka rena kanka saboda tsananin tabarruji. An yi zamanin da Ibn Usaimin da yake da rai, rahmatullahi alaihi, yake cewa baya ganin halaccin musulmi ya je yawon buɗe ido a Turkiya saboda tsananin munkara. Amma ita ce mai daulatul khilafa. Amma Saudiya fa kafir da ita suke yi. Wani ya taɓa rubuta littafi wai Alkawashiful Jaliya fi kufri daulati Saudiya. Kaji Saudiya ma kahira ce a wajensu. Kuma min aghrabil ashiya, daga cikin abubuwan da suka yi komai ban mamaki a wannan zamani, zaka ga bakhawarije zai gudu ya bar Saudiya ya je London hijira. Mutum ya bar Saudiya ya je London yana zaune, ko wani yankuna na Ingila ko America, wai me kai? Wai ya yi gudun hijira ne, ya yi gudun hijira daga Saudiya. Kaga alhijratu min baladil islami ila baladil kufri kenan. An fahimci wannan? Ka bar ƙasar musulunci ka je ƙasar kahiri, kaga wannan ba hijira bace ta musulunci. Hijirar musulunci shine al-intiqalu min baladil kufri ila baladil islam. Shi yasa za ku ga 'yan bid'a suna da wani hatsari, duk abin da ya yi kima su shine suke tinkara, shi suke ƙoƙarin karyawa, don in ya karye wanda bai kashi ba a zancen shi. Ku lura da wannan da kyau. A hadisai in sun zo karyewa, Bukhari suke ƙoƙarin karyewa saboda shi ya inganci, da ya faɗi shi da Muslim, to babu zancen Sunan Abi Dawuda ko kai zancen Sunan Darimi ko kai zancen Ibnu Majah ko kai zancen Musnad ko wani abu. A cikin sahabbai, a babin ilimi da riwaya, in suka zo karyewa, Abu Hurairah suke ƙoƙarin karyewa. Da Abu Hurairah ya faɗi cikin sahabbai wanda shi ya kowa har da hadisai, to an gama da wannan. Haka in suka zo yaƙar ƙasashe, ƙasar da suka yi tsokana da caccaka ita ce ƙasar Saudiya, saboda sun san cewa a duniya yanzu ba wata ƙasar da ƙasa ce ta sunna kamar irin ƙasar Saudiya, babu ta, babu ta. Amma wannan ba yana nuna cewa babu kurakurai ba ko ba a yin abubuwan da ba su dace ba, ana yi, amma dai afdalul mawjud, wanda shi yahi abin da akwai a hannu, babu kamar ta yanzu, a hannu babu kamar ta. Duk wani alherin da zaka ambatawa na yi ma musulunci hidima akan waɗansu ƙasashe, Saudiya na da fiye da shi. Yanzu ko da adadin ɗaliban da gwamnatin Saudiya ke ɗauka, adadin ɗalibai a jami'ar Islamiyya kawai a sassan duniya wanda za a zaunar da su, a ciyar da su, a shayar da su, kuma a ba su ilimi, in sun yi shekara 4 ko shekarun da suka yi Ko mutum ya yi digiri na farko ko na biyu, wani ma har digiri uku, a ce koma ƙasar ka, ka je ka karantar, komai ba a buƙata gare ka, kawai ka je ka kunkuɗi sunnar, ka koma ka isar da ita a ƙasar ku. Kai waɗansu su ma in sun dawo a ƙasashen, gwamnatin Saudiya a aljihunta, a minister ɗinta ake cire albashi ana ba su duk wata. Saboda me? Dan yaɗa sunna ne kawai. To wannan jami'ar Islamiyya kawai, banda jami'o'in da akwai a sassan ƙasar, wata jami'a ta jami'o'in Riyadh, jami'o'in da ke Jidda, jami'o'in da ke Makka, jami'o'in da ke Qasim, jami'o'in da ke waɗansu sassa na ƙasar, wanda fi sabilillahi ake ɗaukar ɗalibai a karantar da su. Kuma kai hira da duk ɗaliban da za ka yi hira da su wanda suka hita suka yi yawon duniya, za su ce ma ba inda ɗalibi ke da kima da jin daɗi kamar irin Saudiya. Ga Malam Wakilu nan, ka zo ai. Saboda me? Kimantar da ilimin sunna, kuma ana kimantar da malaman sunna. Alherin buga Alƙur'ani, alherin buga Alƙur'ani kawai ya ishi Saudiya daraja. Wuri akwai na musamman wanda buga masahif ne, wanda za a ce duk mahajjacin da ya zo hajji yana da haƙƙin a bashi alal aƙalla Ƙur'ani guda. Wannan alheri ne. Banda abubuwan da ake rabawa, na zo ka ga an zo an ka tallafi a wata ƙasa ko dai na kuɗi. Yanzu wannan satin ana zancen tallafi kan Niger. Wannan hamla, wannan ƙofar da aka buɗa ta neman ma Falastin taimako, Allah kaɗai san miliyon nawa aka tara dan a kai tallafi ga ƙasar Falastin. Amma duk wannan ba a ƙirga shi a matsayin alheri. Wai ka san da ma a duniya Saudiya ce kaɗai ƙasar da iyakacin sani na an haramta tsallaka giya akan territoire ɗinta, ko ta jirgi ne, ko ɗan giya kake, da an zo za a tsallaka Saudiya, to dole ka dakatar da shan giyarka sai in ka tsallaka. Kuma duk ƙasashen duniya idan an yi mutuwa za ga an sassakato drapeau ɗin nan, amma ban da Saudiya, saboda kalmar shahada ce gare ta. Saboda kalmar shahada ba ta yi wa ƙasa dan wane ya mutu, da shi da zuri'arsu duk su mutu, amma kalmar shahadar nan tana nan tsaye. Saudiya kaɗai ke da wannan. Amma kuma za kullun zagin su ake, kullun zagin su ake. Saudiya ce kaɗai gwamnatin da a yau take hitowa ka ji shugaban ƙasa na bayani ya ce nahnu ala mazhabis salaf. Saudiya ce kaɗai ke da wannan. Wannan Salman lokacin da aka yi mubaya'a da ya hau, ya ce yadda aka san su kan shari'a ala mazhabis salaf suna nan akan wannan. Ina kake da irin wannan ƙasar da za ta ce alkitabu wa sunna shine me, shine abun nan ɗinsu? Yanzu har 'ya'yan sarakuna, har 'ya'yan amiran wayanda suke tsallaka iyaka su kashe mutum, su ma ana tsayar da haddi kansu. To kaga wannan alheri ne, amma duk shi ake, duk shi ake. Sai ga mutum ya ɗauko wata ƙasa wadda yana ganin su yan Ikhwan ke riƙe da ita, sai ya ce duk shekara suna hardatar da mutum 1000. Alheri ne wannan, hardatar da mutane. Amma me yake so ya ce da wannan? Wani lokaci sai ga ana sukar Saudiya, ita hafizai dubu nawa take hidda, banda nata ma wayanda ke zuwa daga waje ɗaruruwa ne, dubanni ne, dubanni ne. Yaɗa sunna, karantar da tauhidi, wanda zaka ga ko a kwanan nan na ga bidiyon da ke yawo wanda jami'an tsaro da malaman da 'yan hai'a na al'amru bil ma'ruf da annahi anil munkar, in sun ganka da laya ma cire ta ake. Mu ko wannan kadai ya ishe mu wallahi. A zamanto ana tsare ma mutane tauhidi da aƙidar su, wannan kadai ya ishe mu. Amma za ka ga wanda suke ko dai khawarijawa ko 'yan Shi'a ko sufaye ko 'yan Ikhwan da sauransu, ba ƙasar da suka tsana kamar Saudiya. In wani abu ya faru na kuskure, to sai kaga an tallata shi, kowa ya gani duniya, wai a wasani a Saudiya an yi kuskure. Ba can su Abu Jahal suka yi zama ba, su Abu Lahab ba can suka yi zama ba, sun yi shirkar, sun yi komai, amma Allah ya tsabtace ta. Da haka har yanzu duk da abin da mutane ke faɗa da abubuwan da ke faruwa, har yanzu wallahi babu kamar ƙasar nan, babu ta. In dai sunna kake kishi, to baka da ƙasar da ta kai Saudiya. Ko a babin aikin hajjin nan, diba duyufu khadimul haramain da ake cewa bakin sarki, wanda mutane ne ake raba ma kujeru, ku je ku yi hajji. Duba ruwan Zamzam ɗin nan, irin hidimar da ake musu. Alheran suna da yawa malam, suna da yawa, amma bai nuna cewa ma'asumai ne. Duk wata gwamnati da zaka ɗauka a duniya a matsayinta na gwamnati mai wata siyasa, zaka samu kurakurai tare da ita.
To amma ba zai zamantowa wanda ya yi kwatantawa kuma shi aka yi suka, wannan ne hankali bai karɓa, wannan ne hankali bai karɓan shi. Malai ya ci gaba da cewa wali Muslimin, an karbo daga al-Imam wali Muslim, Imam Muslim ya rawaito an Jundub, daga Jundub ibn Abdullah, annahu qala, Jundub ibn Abdullah al-Bajali yake cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa qabla an yamuta bi khamsin, kamin ya rasu da kwana 5, wa huwa yaqulu, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inni abra'u ila Allah, ni ina barranta zuwa ga Allah madaukakin sarki, wato ina barranta daga komai da kowa, ina huskantar Allah madaukakin sarki. Inni abra'u ila Allah, ni ina barranta zuwa ga Allah, an yakuna li minkum khalil, na a ce ina da so daɗi daga cikinku. Wato Annabi alaihi salatu wassalam a nan yana kora cewa a ce yana da so daɗi ne wanda ba Allah madaukakin sarki ba. Yace fa inna Allah, saboda Allah madaukakin sarki, qad ittakhadhani khalilan, ya riƙe ni a matsayin so daɗi. Al-khalil, al-khulla wani mataki ne na soyayya wanda yana sama da al-mahabba. An fahimci wannan? Amma zaka ji waɗansu suna fassara shi cewa al-khalil aboki. Wannan fassara ba daidai ba ce. Allah bai da aboki, sai dai yana da so daɗi. Kamar takhadha Ibrahim khalila, kamar yadda Allah ya riƙi Annabi Ibrahim a matsayin khalil. Kaga Annabi alaihi salatu wassalam kusan duk waɗansu darajoji da waɗansu annaba suka samu da suka yi fice da su, sai da Allah ya haɗa mai su alaihi salatu wassalam. Yanzu Annabi Ibrahim Allah ya bashi matsayin alkhulla, a matsayin sodadi. A nan ya ce inna Allah fa inna Allah attakhadhani khalilan kama attakhadha Ibrahim khalila. Annabi Musa Allah ya ce inni istafaituka ala nasi, ni na zaɓe ka akan mutane da ababe guda biyu. Na ɗaya manzanci da annabta da ya bashi, sannan na biyu magana da Allah. Annabi alaihi salatu wassalam da yayi mi'raji yayi magana da Allah, kuma a matsayin shi na manzo ma shugaban manzanni ne. Kaga an haɗe mai wannan. Haka duk wata ni'ima da duk wani matsayi da duk wata baiwa da zaka kama wani annabi, to sai kaga Allah ya baiwa Annabi alaihi salatu wassalam irinta, ko ya bashi ma abin da ya ɗara wannan. Annabi Musa idan ya zamanto sanda ya ɗauka ya bugi dutse ruwa suka hito, shi ba sanda ya buga, da hannu ne yake sa a cikin ƙwarya ko cikin akushi, sai ga ruwa na bullowa suna hitowa. Wato Allah ya baiwa Annabi alaihi salatu wassalam mu'jizoji da matsayi masu ɗimbin yawa. Yace walau kuntu muttakhidan min ummati khalilan, da akwai wanda zan riƙe shi a matsayin so daɗi cikin al'ummar nan tawa, lattakhadhtu Aba Bakrin khalila, da na riƙe Abubakar ya zamanto a matsayin so daɗi gara. Wato wannan mi zai nuna maka? Abubakar ya yi kowa cikin sahabbai. Wato matsayin nan ba wanda Annabi ya bashi, saboda Allah ya riƙe shi a matsayin khalil. Amma inda akwai wanda za a iya bashi cikin 'yan adam, Annabi ya ce to da Abubakar alaihi salatu wassalam. Kenan wannan sai nuna cewa Abubakar shine al-afdal, shine kowa falala. A cikin rashin lahiyar da Annabi alaihi salatu wassalam kamin ya rasu sai da ya zauna, sahabbai na gaban shi, ya ce ma nafa'ani malun qattu, ko so ɗaya ba wata dukiyar da ta unhwane ni a duniya, ya ce kamar yadda dukiyar Abubakar ta unhwane ni. Wato alheran Abubakar sun kai inda Annabi a baina jama'a yake gayin su alaihi salatu wassalam. Saboda me? Jama'a su san matsayin Abubakar, jama'a su san matsayin Abubakar. Kohi mutane suka yi a masallaci, wanda wannan in ya tashi bullowa ya shigo ta wannan koha, wannan yana da gida kusa ya yi koha ta yadda ya bullo daga gidan shi sai cikin masallaci. Wata rana Annabi ya ce duk kohin nan kaf a ruhe su, ya ce ta Abubakar kawai za a bari. Duk kohar da ba ta Abubakar ce ku ruhe mini ita. Wannan dan ya nuna cewa me? Abubakar yana da falala. Aka tambaye shi man ahabbun nasi ilaika, a cikin mutane wane kai su? Ya ce Abubakar. Aka ce laisa an hadha nas'aluka, ba akan wannan muke tambayar ka ba, wato ba ɓangaren maza ba, a cikin man ahabbun nasi ilaika wa kai so? Yace Aisha. Aka ce ba wannan muke tambayar ka ba, ana nuhin cikin maza. Yace Abuwa, babanta mana. Wato in ka ɗauko cikin matan shi ba wanda yake so kamar yar shi, a cikin maza kun ba wanda yake so kamar shi Abubakar din. Amma dan ka zan halakakke na duniya da lahira, ya zama to ba wanda kake suka sai Abubakar ɗin nan. Babanka kazuwar laihi ta mai yawa amma baka ganin ta, ta dabai bai shi ko ina.
Kai da kanka tsumbul kake cikin kurakurai, amma ba ka ganin naka, sai ka linƙaya, ka rinka hararo cewa ai Abubakar ya yi kaza, Abubakar yana da kaza. Da aka zo rasu, da Annabi ya zo rasuwa ma alaihi salatu wassalam, a ƙarshe ƙarshen rayuwar shi ya kai matakin da bai iya hitowa ya yi sallah a cikin jami'i, sai ya ce a sa Abubakar ya yi limanci. Anas yake cewa sallah ta ƙarshe da bayan ta Annabi bai hito ba alaihi salatu wassalam, da ya ji sauƙi sai ya hito, sai ya kwaye labulan da ke tsakanin shi da sahabbai, ya ga ga sahabbai nan duk sun yi sahu suna sallah bayan limami guda ɗaya wanda shi ne Abubakar. Anas yake cewa sai Annabi yana murmushi yana dariya, sai ya juya ya saki labulan. Ganin ƙarshe kenan da waɗansu daga cikin sahabbai suka yi mishi, bayan ba su ƙara ganin shi ba. Wato da ya ga kansu ya haɗu, Abubakar na jagoranci, sai hankalin shi ya kwanta. Shi yasa ai lokacin da aka zo mubaya'a sai suka ce wanda Annabi ya yadda da shi a babin addininmu ya naɗa shi jagoran sallah, mu mu yadda da shi a babin duniyar mu min babi aula. Wanda aka iya damƙa amanar addini a hannun shi, wanda addini na gaba da komai, a damƙa mishi amanar duniya, wannan abu ne mai sauƙi. Wata mata ta zo, Annabi ya yi alkawali da ita, ya ce je ki dawo baɗi alaihi salatu wassalam. Ta ce baɗi idan na dawo ban isko ka ba, ya ce ki je wajen Abubakar. Baɗin da ta yi da ta dawo, Abubakar ne shugaba a lokacin. A cikin wannan akwai isharar khalifancin shi. Sannan lokacin da yake kwance baya da lahiya, ya ce sahabbai ku kawo takarda in rubuta muku. Sai aka yi saɓani. Ya ce ina so rubuta muku wannan, sai aka yi saɓani. Waɗansu suka ce a'a, waɗansu suka ce a kawo, waɗansu aka yi jayayya. Daga baya yake ce ma Aisha, Aisha kiranyo ɗan uwanki Abdurrahman, ku zo in rubuta muku wata takarda. Ya ce dan ina tsoron wani mai guri ya guraci wani abu a bayana. Daga baya ya ce ke bari ma, ya aballahu wal mu'minuna, da Allah da masu imani sun kyamaci jagorancin kowa illa Ababakar, sai dai Abubakar. Wanda kaga wannan shi ma ishara ce zuwa ga me? Khalifancin Abubakar. Wanda wannan ke tabbatar maka falala ta ainihin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Abubakar ɗin nan tun kamin musulunci tare yake da Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma da da'awar annabtar ta zo, Annabi ya fara yi, dattijon farko da ya fara iman da shi Abubakar ne. Kamin kowa ya shiga, Abubakar ne na farko. Kuma da ya shiga bai tsaya ba, sai da ya ta janyo waɗansu. Shi ya janyo su Abdurrahman bin Auf, su wane da wane, shi ya janyo su ya kawo su. Sannan kuma a lokacin cikin tsananin ma tun kafin hijira bai taɓa rabuwa da Annabi ba alaihi salatu wassalam. Aisha take cewa kusan kullum sai Annabi ya zo gidansu. Wato in kana so ka kwatanta abutar Annabi alaihi salatu wassalam da Abubakar, ta hi ƙarhin ka ce aboki ne da suke raba ɗan hwara guda. Ta hi ƙarhin haka. Wanda kullum sai ya zo gidansu, kullum sai ya zo wurin shi. Kuma ma da aka tashi hijira, da umarnin Allah ne Annabi ya je da Abubakar alaihi salatu wasalam. Wannan ya tashi ya je shi kadai, wannan shi da fami ɗin shi, Annabi ya ce kai mu da kai ne za mu je. Na haka a kogon da ma aka shiga, Gharu Thawr, a tare aka shiga. Kuma har bayan rasuwa a kabari ma wuri ɗaya Allah ya haɗa su. Wannan zai nuna maka abutar ba ta wasa bace, abuta ce rubutacciya daga Allah. Da Annabi ya rasu, annaba inda suka rasu, asuli a inda suka rasu nan ake binne su. Sai aka binne Annabi a ɗakin Aisha. Kuma ka dubi wata alaƙa, ‘yar Abubakar ɗin a ɗakin ta ya rasu. Wato ɗan Shi'a in haɗa zuciya za ka yi ka mutu, wato sai dai ka mutu. In ka ji zahi an busa ƙaho ma ka ce kai ba za ka tashi ba, saboda ba ka so ga Abubakar ya shiga aljanna. Kuma a ɗakin Aisha, kuma a rungume a hannun Aisha. Kuma asuwakin da ya yi na ƙarshe, wanda bayan shi bai yi komai ba, sunna ta ƙarshe da ya yi shine asuwaki. Kuma asuwakin Aisha ce ta tamne shi, ta gyara, ta bashi. Kuma an karɓo shi daga ɗan gidan Abubakar kuma. Wato gidan Abubakar ɗin ne, ma hiya bi awwali barakatihim, ba albarkarsu ta farko ba kenan. Shi yasa da Allah ya karɓi ran Annabi alaihi salatu wassalam, da aka zo binne Abubakar, shi ma aka binne shi nan. Da haka yanzu in ka je kabarin Annabi alaihi salatu wassalam, ka zo kai mai sallama, za ka yi mai sallama, za ka yi ma Abubakar sallama, za ka yi ma Umar ibn al-Khattab sallama. Haka Allah ya haɗa su a wuri ɗaya yadda suka rayu a duniya. To kuma a lahirar ma tare suke. Sai dai kai ka shiga, sai dai kai ka ki shiga aljanna, amma su kam tare suke. Da Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum kana tare da wanda kake so, su Annabi ke son su alaihi salatu wassalam.
Wato kun san babbar matsala ba wai kai ka so mutum ba ne, shi din ya so ka. Ba ga ba samarin nan da 'yan mata da suke wahala, tana son wani amma shi bai son ta, ko yana son wata amma ita ba su son shi. To su waɗannan sahabban suna son Annabi alaihi salatu wassalam, kuma shi ma yana son su. An fahimta? Ku dubi wani kamantarwa da Allah ya yi ma Annabi da Abubakar cikin Qur'ani alaihi salatu wassalam. Allah ya ce game da Abubakar, wala saufa, game da Abubakar ya ce allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la. Sai ya ce wala saufa yarda. Duk malaman tafsiri sun yi ittifaqi cewa wannan aya ka Abubakar take magana bil ijma'. To dubi Annabi shi ma alaihi salatu wassalam, Allah ce mishi wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wato baiwa Allah zai yi ta baka sai ka yarda. Shi ma Abubakar sai Allah ya ce wala saufa yarda, da sannu za mu yi ta bashi, za mu yi ta saka mai har sai ya yarda da abin da za mu bashi. Duk kusan abu ɗaya ne, kuma surorin ma laƙe suka ga juna. Daga wadduha ina za ka tsallaka? In ka tashi daga ƙasa kace za ka yi sama, wadduha wal laili ne. In ka taso daga sama, in ka gangaro ka zo wal laili, to wadduha za ka sauko. Wato har a surori da aka yi bayanin falalarsu su biyu, to su biyu din ma surorin ma tare suke da juna. Da haka ba wanda zai iya raba Annabi da Abubakar alaihi salatu wassalam. Mala ya ci gaba da cewa Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, walau kuntu muttakhidan min ummati khalilan lattakhadhtu Aba Bakr. Yace ala, ku saurara, wa inna man kana qablakum, wayanda suka kasance gabaninku, kanu yattakhiduna qubura anbiya'ihim masajida, sun kasance suna riƙon kaburburran annabawan su wuraren ibada. Ala, Annabi ya ce ku saurara, ku ji da kyau, fala tattakhidul qubura masajida, kada ku mai da kaburbura wurin ibada. Fa inni, Annabi ya ce saboda ni, anhaakum an dhalik, ina hana ku game da wannan. Dauki wannan hadisi ka auna shehunan da na ɗari ku. Annabi ya ce ya hana, fa inni anhaakum an zalika, amma su sun ki bari, kuma wai su ne masoya Annabi. Ai in kana son mutum, biyayya kake mishi da da'a. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, masoyi yana biyayya ga wanda yake so. Annabi ya hana ka ki hannuwa, kuma ka ce kai ne kai kowa son shi. A wannan kiyasi ne marfud wanda ba a karɓa. Kamar matar ka ce ka bata umarni ta saba, ta ce kuma duk duniya ba mai son ka kamata. Akwai tufka da warwara ai. Malam sai ya ce faqad naha anhu fi akhir hayati. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani game da gina kaburburra a maida su wuraren ibada. Summa sannan kuma innahu la'ana, Annabi ya yi tsinuwa, wa huwa fi siyaq alaihi salatu wassalam, yana cikin halin ɗaukar rai, ya la'anci man fa'alahu, wanda ya aikata wannan. Wato in ka kalli lamarin a tsawon rayuwar shi alaihi salatu wassalam yana faɗa da shirka. Aka zo kuma kamin ya rasu da kwana 5 ya rinka bayani yana cewa mai kada a mai da kaburbura su zamanto wuraren ibada. Sannan bayan wannan a lokacin da yake tsakiyar ɗaukar rai yana cikin wannan ma ya sake cewa kada a yi haka ɗin. Wannan zai nuna cewa wannan matsalar tana da muhimmanci a wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Matsala ce mai girma, shi yasa ya bata irin wannan kulawa. Wassalatu indaha min zalika, malai ce mutum ya je yayi sallah a wurin kabari yana shiga cikin babin ɗaukar kabari masajid kenan. Yace saboda yin sallah a wurin su, wurin kaburburan kenan, min zalika ya shiga cikin wannan hadi na Annabi alaihi salatu wassalam. Wa in lam yubna masjidun, ko da ba a gina masallaci ba. Wato mai da kabari ya zamanto wurin ibada ba sharaɗin shi shine sai an gina masallaci ba. A ko da ba masallaci a wurin, amma in zaka zo sallah sai ka je can dan kai sallah, in zaka yi yanka sai ka zo can dan kai yanka, in zaka yi addu'a sai ka zo can dan kai addu'a. To ka ɗauke shi mai masjid kenan, wurin ibada. An fahimci wannan? To kaga su da 'yan Shi'a da sufaye su sun tsallaka wannan bodar ma. Su ginin ne ake, kabarin ne zaka isko cikin masallaci. Masu 'yan dama-dama shine ke sa su ne wanda za su sa shi gaban alƙiblar liman, ko kuma a sa shi dama ko a sa shi hagu. Amma waɗansu tsamo-tsamo suke, wanda Annabi ya yi hani game da wannan alaihi salatu wassalam.
Abinda bai huce shekara ɗaya, ɗaya daga cikin abokan karatunmu yake tambaya ta, wai me hukuncin sallah a makabarta? Idan na ce abokan karatunmu tun tashin yarinta kenan. Sai nake ce mishi a sallah cikin masallacin da ke da kabari, ya ce bai halatta. Bal hasili ma malamai da yawa fatawarsu shine in kai sallah a masallacin da ke da kabari babu sallar. Sai ya ce mai an samu matsala, ya yi tahiya ne ya zo yana Indiya, ya ce kaf ɗin a yankin da ya sauka, ya ce bai taɓa ganin masallacin da bai da kabari ba. Kaf ɗin masallatai kowanne kabari gare shi. To kaga wannan musiba ce, musiba ce. Shine wa irin abin da sufa yake ƙoƙarin yi a ƙasashenmu. Kusan duk wani gawurtaccen shehi in ya mutu, to wai tun da wai masallacin nashi ne, to sai a binne shi a masallacin. Alhali masallaci wuri ibada ne ga Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Shi yasa malamai suka yi fatawar cewa in an gina masallaci aka zo aka saka kabari a ciki daga baya, shi kabarin dole ne a cire shi a kai shi makabarta. In kuma akwai kabari shine a karon farko, daga baya aka zo aka gina masallaci, to tun da kabarin shi ya riga masallacin dole a rusa shi. Saboda me? Ƙofa ce daga cikin ƙohohin da ke jan mutane zuwa ga shirka. Mala ya ce fa inna salata was salatu indaha min dhalik wa in lam yubna masjidun wa huwa ma'ana qawliha. Wannan kuma shine ma'anar maganar Aisha da take cewa ghaira annahu khushiya an yuttakhadha masjidan. Kawai annabi ya ji tsoron a riki kabarin shi ne zamanto masallacin da ake ibada a ciki. Fa inna sahaba, dan su sahabbai, lam yakunu liyabnu hawlahu hawla qabrihi masjida. Ai sahabbai ba su kasance za su gina masallaci kewayen kabarin shi ba. Kun fahimci istinbatun malam ne? Wato abin da yake so ya ce maka, maganar Aisha da ta ce ghaira annahu khushiya an yuttakhadha masjidan, masjid ɗin nan ba wai ana nuhin ginin kabari ba, a'a, mai da wurin wurin ibada kawai. Dan an sani su dai sahabbai ba su iya gina kabarin annabi ya zamanto masallaci alaihi salatu wassalam. To wani zai cewa ai yanzu kabarin ga yana cikin masallaci, ba aikin sahabbai ba ne. Bayan sahabbai aka yi wannan. Kuma tun a lokacin akwai malaman da suka yi inkari, suka ce asuli annabi alaihi salatu wassalam a gidan shi aka binne shi, ba a masallaci ba. Gidan shi daban, masallaci daban. Kenan abin da yake wajibi a bar gidan shi daban, duk inda za a faɗaɗa a faɗaɗa masallacin, amma kada a bari gidan ya shiga cikin masallaci. To amma sai aka samu waɗansu sun yi wannan, da haka ba aiki ne na sahabbai ba. Fa inna sahaba lam yakunu liyabnu hawla qabrihi masjidan. To kaga yanzu wannan ne daga zaka samu yan bid'a, in ka ce ba a sallah a masallaci wanda an da kabari, sai su ce to in ka zo Madina kaka yi sallah masallacin Annabi. Ka san dan bid'a akwai shubha, daman su ubadu shubha ne, su daman shubha ce suke bauta. Duk inda shubha take to suna bayanta. Kaga annabi alaihi salatu wasalam asali ba a masallaci aka binne shi ba, asali a gidan shi ne. Ku kuma shehi ba a gidan shi ba ne, cikin masallaci ku zuwa ku binne shi. Ba guda ba ne, ba guda ba ne. An fahimci wannan? Sannan an zagaye tsakanin shi da masallacin, muka ce alal akalla akwai katanga guda uku. An fahimci wannan? Kenan matsala ce wadda ba guda ɗaya ba. Shi yasa al-Imam al-Albani rahimahullah da ya rubuta Tahdhiru Sajid min ittikhadhi al-quburi masajid, sai da ya tsaya daddagi wannan matsala yayi masufa ya raddi akan ta. Wa kullu mawdi'in qusidat as-salatu fi, duk wurin da aka yi kirda don nihin shi da yin sallah a ciki, faqad ittukhidha masjidan, to an maida shi masallaci kenan, ko da ba a yi gini ba. Bal kullu mawdi'in yusalla fi, malace ke duk wurin da ma ake sallah a ciki, yusamma masjida, ana ce mai masallaci. Kama qala alaihi salatu wassalam, kamar yadda annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran. Ga dalilin malam kenan. Annabi ya ce an sanya min ƙasa alaihi salatu wassalam ta zamanto min masallaci. Kaga ai ba duk ƙasar ne take masallaci ba wanda aka gina. A me yake nuhi? An sanya min ƙasa ta zamanto wurin ibada da zan iya yin sallah, wa tahuran, da kuma abun tsalkin da zan iya yin tsalki da shi. Wali Ahmada, al-Imam Ahmad Abu Abdullah yana ya rawaito bi sanadin jayyid, da isnadi wanda yake mai kyau, an Ibn Mas'ud, daga sahabi annabi Abdullahi dan Mas'ud, marfu'an, shi kuma yana mai daga hadisin zuwa ga annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa Inna min shirarin nas, yana daga cikin ashararan mutane, man tudrikuhumus sa'a, man tudrikuhumus sa'a, wanda tashin kiyama zai isko su, wahum ahya'u, suna da rai. Wato da kaga busa ƙaho ya isko ka kana da rai, to kai mutumin banza ne. Ka'idar kenan. Jama'a ta farko kenan. Wallazina yattakhiduna alqubura masajid, wanda suke mai da kaburburra wuraren ibada. Waɗannan su ne a shararan ƙarshen duniya wanda akan su duniya za ta tashi. Rawahu Abu Hatim, mala al-Imam Abu Hatim ya rawaito wannan fi sahihi, a cikin ingantaccen littafin shi. Waɗannan hadisai kaɗan ne daga cikin hadisan da malam ya kawo wanda suke tsoratarwa game da a maida kaburburan salihai su zamanto wuraren ibada. Amma duk waɗannan hadisan sufaye sun bi su, sun bangashe su, sun koma suna bin addinin Yahudu da Nasara. Ɗaya daga cikin malamansu, kamar yadda na yi muku ishara a ɗaya daga cikin darussa, cewa littahi sukutum da guda ya rubuta wai saboda me? Dan nuna halaccin ya halatta a gina kabari. Duk hadisan nan da muka karanta, wanda ke cikin Bukhari da wanda ke cikin Muslim da sauran kutubus sunna, dukkan su sai da ya raunana su, ya ce sun tashi daga aiki. Menene ya zo ya tabbata daga aiki? Shine ya nemo hadisan da suke masu rauni da tawili wanda yake tawili wanda da ta'assufi da takallufi, ya dora al'umma kan cewa me dole ko kuma cewa ya halatta a gina kabari, kuma waɗannan abubuwan da ake yi a wajen kaburburan salihai, ai ba salihai suke bauta ma ba. Saboda me? Kawai a kare bid'a. Sai za ku ga 'yan bid'a sun jarabtu da me? Son zuciya. Nassi bai iya kare, nassi bai wadatar da ɗan bid'a. Kana kawo mai nassi zai samu tawilin da zai mai. Shi yasa na daga cikin siffofin 'yan bid'a, ka aje hadisi ingantacce wanda ba shakku kan ingancin shi, ka ɗauko hadisi mai rauni ka ce za ka gwama shi da hadisi ingantacce, kuma ka kayar da ingantaccen hadisin. Wanda wannan har waɗansu masu kiran kansu Ahlus sunna za ka suna afka cikin irin wannan bala'i, suna afka cikin irin wannan bala'i. Kaga mutum ya ce shi Ahlus sunna ne, amma ya zaƙe dole sai an saki hannu a yi sallah, wai ita ce sunna. Bayan duk hadisan nan da suka zo suka inganta, wanda annabi ya ce su annaba an musu umarni su rungume hannu, amma duk waɗannan har hadisan da ke Muwatta Maliku ɗin da suke kuwar cewa su 'yan malikiya ne, har nashi hadisin sun ki karɓa a nan. Babu sukutum da guda Imam Malik ya kan wannan a cikin Muwatta, babu wad'il yadi ala al-ukhra fi salah, ɗora hannu ɗaya akan ɗaya a cikin sallah. Amma sai ga mutum ya saki. To ba ma sakin kaɗai ba ne laihin, ɗora mutane cewa kan sakin ma sunna ne. Wanda ya yi wannan muni shine bayan ka ce sakin ma sunna ne, kuma ka bi waɗancan hadisai ka rosa su. Mutum ya aske gemu, ya aske gemu, kuma ya ce shi me yana ba sunna kariya, kuma yana faɗa da gemu. Ba wai askewa kaɗai ba, ya haɗa da faɗa da ita ma, kuma ya ce maka shi me shi Ahlus sunna ne. Kaga sai dai a halaka sunna. A wannan halaka sunna ne, ba Ahlus sunna ba. Ka aske gemu, baka wadatu da laihin askewar ba, ka bi duk hadisan ka rosa su, ko kuma ko baka rosa su ba, kai ta saisaye su, ka nuna ai kawai sunna, ai sunna ne kawai, ai sunna ne kawai. Yanzu duba yan dariƙan nan, ba wanda ya kai su kamce gemu, amma ya ga zo ana maganar ina masoya annabi, su ne na farko za su daga hannu, alayhi salatu wassalam. Amma in ka ce dan mi baka, sai ce ai sunna ce kawai. To sunnar tawa ce? Ta gidanku ce, ba ta annabi ce? Ya shar'anta ta ne dan ai wasa da ita? To haka zaka samu. Haka mutum ya tashan wando, mutum ya tashan wando. In ka taɓa mutum saboda hatsabibanci, ya ce Abubakar ma na shan wando, gobe kiyama za ka yi bayani. Tunda ka yi ma Abubakar kazai, ka ce Abubakar na shan wando. Abubakar zuwa ne wai ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam, ya ce annabi yana magana kan duk mai shan tuha saboda girman kai, Allah ba zai kalle shi ba, Allah ba zai mai magana ba, Allah ba zai tsarkake shi ba. Sai ce ya manzon Allah, ni in na ɗaura nawa izarin, nawa zanen, yana zazzalewa ya zubo, sai dai ina kula da shi, ina janyo shi. Sai ya ce kai baka cikin masu yi girman dan girman kai. Ba hosha yake ba, wandan ne da yake mutum ne wanda izarin ne da yake mutum ne wanda mara jiki ne, sai ya zamanto yana zubowa. In ya zubo ba kyalewa yake, jayewa yake. Yanzu wannan ɗaya yake da wanda zai kai wajen tela ya ce tela na cewa ya isa, yana cewa ƙara. Ɗaya suke da wannan? Ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne. Sannan shi Abubakar annabi ya bashi tazkiya, kai kuma waye baka? Annabi ya ce baya da girman kai, to kai waye baka? Ga alamun girman kai sun bayyana karara, ga hadisi ana karanta ma a Bukhari da Muslim, ka ki karɓan su. Akwai girman kan da ya wuce wannan? Annabi ya fassara girman kai, baturul haqq wa ghamtun nas, kin karɓan gaskiya girman kai ne, kin karɓan gaskiya girman kai ne. Ko kuma mutane su zo su ce wai dole wai sai an bi malami guda. Ka ji mutum yana fatawa ya ce wai malamin su Ismail Idris har ya mutu kaza yake yi. Yaushe Ismail Idris ya zamanto wani annabi don da ake koyi da shi? Rahmatullahi alaihi. Yaushe ya zamanto annabi? Da kunne na ji wannan izalar Jos yana wannan maganar cewa wai yaya za a zo a sa su sallama biyu, Ismail Idris har ya mutu sallama guda yake. Min aina laka hadha? Wani irin addini kake yi haka? Ismail Idris annabi ne, manzo ne daga Allah. Sai ga mutum yana hada da sallama biyu saboda me? Wai su mazhabar su haka take, mazhabar su haka take. A nan garin ya mai wani cikin su ya zo ya aza ya samu yaku bayu ya ta wannan shirme. Allah ya sa ko su salafawa kusa suka tashi suka bangaje ragaita suka yi gaba. Yau za ka zo ka isko mutanen da sun cika gemu, sun ɗage wando, kana musu huɗu ba ta shedan cewa wai aske gemu ba laifi ba ne, jan wando ba laifi ba ne, kai ba ka yi kuma kana son masu yi su saki. Har a nan garin wata shekara waɗansu matasa sai da Allah ya tsare Abu Dawud ya zaunar da su yana musu nasiha. Sun zo wajen wani shaidani ya nuna musu cewa jan wando ba matsala, Abubakar ma yana yi, kai ba ka yi, kuma masu yi kana so ka lalata su. Wannan ba sunna ba ce. Annabi ya zo yana sallah, in an gama, in ya ja Fatiha ya ce amin, sahabbai su ce amin, ka ce ku ba amin saboda haka Malikiya ta ce. Imam Malik Allah ya ko wurinku. Da haka waɗannan 'yan ƙungiya muta'assibai, asuli asuli ko baka saba asuli cikin usulin Ahlus sunna ba, ƙulla soyayya da ƙiyayya kan almasailul far'iyya shi ma yana mai da mutum dan bid'a. Kamar kaddara matsala ce ma wadda akwai saɓani akai, da ka ɗauki ɓangare ɗaya sai ka koma duk mai son ka akan wannan matsalar zaka so shi, wanda ya ƙi ka zaka ƙi shi, to yanzu ka zama dan bid'a, yanzu ka zama dan bid'a. To ballantana ɗora mutane kan cewa dole sai sun bi ra'ayin wani. Ba a yi wata guda ba cikin suyan izalar na Jos, na ji wani yake cewa da wai yana kyamar Kabiru Gombe. Me yasa yake kyamar Kabiru Gombe? Yace ya ji shi ya mai Ismail Idris kaca kaca. Kaga saboda waye kishi? Saboda Ismail Idris. Yace amma an zo taron da aka yi a nan Kano, ko taron Hisba ne ko menene, ya ji shi ya yabi Malam Sani, wannan shugaban Jingir, kuma yanzu sai je yana son shi. Wala'un wa bara ala ashkhas, kulla soyayya da kiyayya kan kungiyanci kawai malam. In an muku raddi ba ku son mutum saboda ya malamin ku raddi, amma in ya dawo ya yabi malamin ku, to yanzu kuma duk laihin da ya Allah ya yi, saboda me? Yanzu ya so malamin ku kuma. Wannan ba tahiyar sunna bace, wannan shirme ne, shirme ne. Ababe da yawa mutanen nan suka zama inkari, wanda waɗansu su yanzu sun dan waye sun dawo. Har sallah da ake ta tahajjudi akwai wanda sun yi zama inkarin ta daga cikin su. Shigar aljani duk sun yi zaman inkari, kuma har yanzu waɗansu suna yi. Kuma abin da zai baka mamaki, wanda za a ce wai babban malamin ne, shine zaka in yana wata kasassaba wallahi zaka sha mamaki. Mutum ya ɗauko hadisai munkarai yana gina addini a kansu, a ce wannan bai inganta ba, sai ya ce a ai amma an rawaito wajen ka ne bai inganta ba. Haka ake addini? Ba tahqiqi ba ne wannan na ilimi. Sai za kuke ganin galibi 'yan ƙungiyar izalar Jos ko 'yan ƙungiya sun yi kyamar su sama da 'yan ƙungiyar Kaduna, tare da dukkan su 'yan ƙungiya ne, kowane da irin nashi ababe, da su ta Jos ɗin da ta Kaduna, kowane da irin nashi ababe, amma galibi waɗannan waɗansu da sunna ta hitowa ƙarara. Za a sharɗanta ma akwai wuraren da waɗansu su daga ciki muka saba ji da gani, za a sharɗanta ma rawanin nan dole ne sai ka yi, amma kuma me za ka sha wando, wanda rawani annabi ya yi shi ne alaihi salatu wasalam a babin al'adarsu, amma wannan wandon cewa ya huta za a je in ka taka, amma shi in kai ba laihi ba ne, amma wannan rawanin mai saboda alama ce tasu wanda suka ɗauka cikin sha'air ɗin da suke gudana a kai, to dole sai ka yi. Kaga wannan matsala ce, matsala ce. Shi yasa al'umman nan, ɗariƙun nan da ƙungiyoyin nan sun zama to fitina cikin addini. Kowa ya kawai da ƙungiyar shi, Ba abin da yake takama da shi sai kungiyanci, wannan da tashi jama'a, waccan da tashi jama'a, kuma kowane ya zaman ka mutunan ƙwarai shine kana ƙungiyar su. Ga hadisi, ga fatawa ta malikiya, ce a hadisi ka bi malikiya. Allahu ta'ala al-musta'an. Lokaci ya ƙure, ne kamata mu kwana. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.